Bawo, me ya faru? Me ya faru, baba?
Ai wata dab na gani da na ta da rodin kayan rodi ta to za ta riƙe ɗan sau yanzu yanzu nan.
Ni na du tana ina? Ban ga dab ɗin ba ne ai.
Ba ganta ba?
Ina? Tana ina ba?
Ga dab ɗin.
Bebin nawa?
Na ta da kayan rodi, ga dab ɗin.
Kai da Allah tsaya. Bebin nawa ce dab? Ni ce dab ɗin?
Ga dab ɗin.
Inna, ina wuni?
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Baba, ina wuni?
In hauka ne akan ki, to ni zan sai saki miki shi yanzu yanzu nan. Kai in ba ma hukunci mana kai ina kai ina ina kai ina wannan.
Stay tuned with this beautiful web series movie 2024 is now with the curious kid as able to stay in happy. Mijin Hajiya.
Idan kana soyayya da babbar mace, ina gaya ma nan za ka ga yadda ake nuna madarar soyayya.
Ka ce kakata dai ta yanke saƙa.
Baby, mahaifiyarta za ka ce baby, me haɗin ki da wannan umma?
Baby na ne.
Haka kawai ɗauko wannan guzman matar ya kawo gida ya ce zai aure.
Ba zai yiwu a ce a kawo abin alheri ki ce ke ba ke yadda ba. Ke uwa ce, ni uba ne.
Sai zaman bariki a dinga uwar ku karuwa.
Wonderful Movie Ton Nigeria Limited present you the blockbuster movie 2024. Mijin Hajiya.
Ya gaba na ka ce mata wani baby.
In kai baba ka ce ai ni mata ta.
Umma, kin je kin aro ƙaramin yaro wanda ni na riga na girme shi. Me yasa ba zan riƙa ce masa yaro?
Na aura.
Man ragima an sunnati fa laysa minni. Wanda duk ya dirmuza hancin mu sunnata, to baya tare da ni.
Ni fa matar aure ce.
In ji uban wa ce kina da aure?
To.
Sha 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 man kuciya. Bye bye, darling. See you, darling.
Hey, happy birthday! Hey.
Happy birthday to you.
Producer Umar Wonderful and directed by Baban Suleiman One Boy. Mijin Hajiya.
Kwalliya muka zo, Hajiya.
To, wata kalar kwalliya kuma?
Eh, kwalliya zaki mi irin ta amare.
Ayya kai! Sosa, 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 sosa. Zurkudu, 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 zurkudu. Maganin mura, maganin mura, maganin mura. Sagadi, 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 sagadi. Eh mai ganga bani tamburin girma. Wake dama da hauna masu alfarma. Idan ka ganni biki akwai tuwon girma. Ni ne Adamu Zangon nan mazan fama. Na tsara waƙa ta nake karanta ma. Eh mata ku yunguro, maza ku zaburo.
Ki wa yaron nan adalci. Yawwa, idan ya samu budurwa, da Allah ki haƙuri ki ƙyale shi ya aura.
Na kishiya! Ni a min kishiya! Wallahi.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali.
Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada. Ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannu da fitowa, anti.
Amarya, sun da zuwa.
Ka dage sai ka tauye wa 'yarka hakkinta.
Halima, yau dai bara na gaya miki gaskiya, ba rashin adalci ba ne. Akwai abin da nake son gwadawa akan 'ya'yan nan nawa, don na gane za su yi min biyayya ko kuma a'a. Yau idan Farisa ta yi biyayya akan zaɓin da ne mata, hakan yana alamta cewar insha Allah duk wanda ta aura, ma'ana wanda ta aura, za ta yi masa biyayya sau da ƙafa don ni ma ta bi ni. Idan kuma har ta bijiri akan zaɓin da na mata, hakan yana nuna ko ma wa ta aura ba zai ji daɗin zama da ita ba. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa birru aba'akum tabarrakum abna'akum. Ku yi wa iyayenku biyayya, sannan su ma 'ya'yanku su yi muku biyayya. Yadda aka dama haka za a sha.
Haka ne wannan, abin da ka faɗa gaskiya ne. Hakan na faruwa ga 'ya'yanmu mata wajen bijirewa iyayenmu akan abin da muke so. Daga baya idan an yi auren kuma sai zaman ya ƙi daɗi. Na tabbata hakkin iyayenmu ne yake bibiyan mu. To amma duk da hakan fa, kamar yadda iyayenmu suke da hakki a kanmu, mu ma haka muke da hakki a kansu. Baƙin cikin da mace take ɗauka baya misaltuwa yayin da take zama da mijin da bata so. Yaya kake ganin zaman da Farisa za ta yi a gidan Bilal bayan an yi aure?
Haka ne Halima, amma dai mama na Farisa ta amince ta yarda da wannan auren, don yanzun nan muka gama magana da ita akan wannan. Don haka babu wata matsala insha Allah.
Tana ƙoƙarin yi maka biyayya ne kawai. Ta amince ne saboda ba ta son ɓacin ranka.
To amarya, bara na tafi masallaci.
Shikenan, sai ka dawo.
Salatu imadidi muna kama matsala.
Maker Productions.
Yauwa, sannu.
Da Allah, Farisa tana nan?
Tana nan, wa za a ce mata?
Ki ce mata Hamisi ne, uban karansi, abokin Bilal.
Hamisu uban karansi.
Abokin Bilal ba? Ya kawo mata saƙo ne. Yawwa, ina son ganin ta.
To shikenan, bari na gaya mata.
In kuma na ƙwace ta shikenan.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya, sannu da zuwa.
Sannu malam.
Yawwa, sannu.
An ce kana nema na.
Yawwa, dama na zo gidan nan ne domin na tallata miki irin hajar da nake siyarwa. Nake siyarwa da hamshakan mata wanda suka gawurta suka kai suka kawo kamar ke kenan. Shine na kawo miki har gida, ko za ki siya?
Kamar ya in duba in siya malam, dan Allah ka faɗa min wani saƙo ne in kama hanya na in tafi. Kaga, idan har saƙon nan daga gurin Bilal yake, to ka mayar masa, ka faɗa masa bana buƙata.
Haba ke kuwa? Ke ba jahila ba ce. Na san kin yi karatu, kin yi ilimi sosai mai amfani da mara amfani. To amma yanzu abin da nake so da ke, ki ɗauki mai amfanin ki ajiye mara amfanin. Don ki karɓi wannan saƙo da aka kawo miki. Ko kya duba ki ga me a ciki.
Na faɗa maka, idan har abin da zaka gaya min ba mai amfani ba ne, ka gaya min in kama hanya na in tafi.
To yanzu to saƙon ya za a yi da shi kenan?
Ka ajiye shi a nan.
Maganar gaskiya, ni ban taɓa cewa ina son yarinyar nan ba. Ban san me dalilin yaya Amina take son dole sai na aure yarinyar nan ba. Kuma ni ban taɓa samun ta kan cewa na amince da soyayyar yarinyar nan ba. Amma kuma ta saka ni a gaba, wai dole sai na aure ta. Har tana faɗa min baƙaƙen maganganu.
Ni ma ta zo ta same ni, na gaya mata ta janye wannan maganar domin akwai wacce kake so.
Ita ma na faɗa mata, amma kuma ta sa ƙafa ta shure dukkanin maganganun da muka yi da ita.
To, yanzu ne abin da nake gani. Su iyayen yarinyar wacce kake so, ka tambayo mana su mana, mu mu je mu nema maka aurenta.
Eh, akwai wata matsala ne a gidan nasu wanda ni na kasa shawo kanta. Akwai wani saurayinta ne wanda yake santa, to ita kuma sam ba ta san shi, ba ta ƙaunarsa. So wannan matsalar ne yake faruwa a gidansu.
Wannan matsalar ba matsalar ka bace. Kai menene matsalar ka? Ka gaya min gaskiya.
Wallahi gaskiya na faɗa maka.
Maruf ne na haife ka. Na zauna da kai tsawon shekara 30. Ka gaya min gaskiya, menene matsalar ka?
Ƙawata, wai me yake faruwa ne?
'Yan gidanmu ne suke so su kashe ni. 'Yan gidanmu ba sa son gani na, ban san me yasa ba. So suke su aura min wanda ba na so. Ban san ya zan yi da su ba.
Ke kuma sai ki yarda aura miki wanda ba kya so?
Wallahi ƙawata, ji nake yi kamar in kashe kaina. Kamar in ɗauko igiya in rataye kaina a jikin fankan nan, haka nake ji.
Saboda wani banza can da ba kya so zaki nemi ki kashe kanki? To bara ki jin baki shawara, kar ki yadda ki aikata wannan dan zaki yi babban kuskure.
Kuma fa haka ne ƙawata.
Ya kamata, sai sa kika ga nake living rayuwana very special, babu wanda ya isa ya sa ni kuma babu wanda ya isa ya hana ni in bari.
Ma'aruf, kana jini na ɗan gidan nan. Ka iya kunna wa sigari wuta ka zuƙa. Ai na san ba za ka faɗa min ba. Na san ba za ka gaya min ba. Tun da ka zubar da darajar gidanku ta Tijjanawa, Ka fara shan taba. Har wasu can makota suka iya gane cewa kana shan taba suka hana ka ƴarsu. Tir da wannan halin naka. Allah ya shirye ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ka ce za ka yi mun magana. Idan ba kai mun shiru ba, zan yi ƙasa-ƙasa da kai yanzu a wajen nan. Na daina maka uzuri tunda har ka zaɓi kai mun ƙarya. Kar ka sake in sake jin maganar wannan yarinyar a bakinka. Babu kai babu wannan yarinyar. Ka koma ka haɗu da 'yar uwarka, ka auri wacce yayarka ta zaɓa maka. Ni ma ita ce zaɓina.
Wani hukunci kika yanke wa kanki akan wannan auren? Abbanki ya ce kin amince da auren Bilal.
Ba zan faɗa komai ba yanzu, anti. Sai gobe ranar ɗaurin auren. Kowa zai gani.
Kar ki sake ki aikata abu mara kyau. Ki bi hukuncin mahaifinki, zai zama miki alkhairi, insha Allahu.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya Za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu, da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau. Shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
Adireshin mu na garin Kaduna, muna a kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai lamba B14. A Kano kuwa muna Zoo Road, gidan Ɗan Asabe, a Triple A Plaza, shago mai namba 007. A garin Katsina muna round ɗin Headquarter, Khalilur Rahman Plaza, shago mai namba B24.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin chemical ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi chemical ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV, muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila sha shi zai sha mamaki.
Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita. Kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa. Ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarka duk ɗaya ne. ₦5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Har ni ce nake kiran shi ba zai ɗauki wayata ba?
Allah sarki. Ki ta faman damuwa da wanda baya son ki, baya ƙaunarki. Sai ka ce shi kaɗai ne take namiji a duniya?
Kai! Na nima shawarar ka ne? Maye kawai mai sa ido abin da bai shafe shi ba. Kuma wallahi ba zan taɓa rabuwa da shi ba.
Ai ko za ki mutu da wahala. Wallahi za ki mutu da wahala saboda baya son ki, baya ƙaunar ki, kuma ko tausayin ki ba zai ji ba. I salute you. Na tausaya miki wallahi. Sorry. Keep trying. Hajiya. Sorry.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti Husna, kina ina ne? Wallahi akwai matsala. Kin san me yake faruwa kuwa? Jiya muka dawo daga school, wai momi take ba mu labarin yayi Bilal zai yi aure. A? Dama ba da ke za a yi ba? Wallahi kin gan mu nan ina waje ina jiran Usaina, za mu je gidan Anti Sana. Kin san ta da nauyi. Kai, gaskiya Anti Husna sauri miki, amma ko da yake shikenan, bari mu jira kin. Amma dan Allah ki sauri to. Ta.
Eh, na san ta, ƙawata ce. What? Aure kuma? Okay. Farisa Bilal. Bari in kira ta. She's not picking.
Yes, ake ciki ne, abin yake ne.
Ka san ƙawata Farisan nan?
Farisa ne yare jimami yare take zuwa gidan nan?
Ita. Ashe Bilal ita zai aura.
Bilal dai wanda kike so?
Bilal dai nawa. Gobe ne fa ɗaurin auren.
Ah, zo mu je gidansu mata mugun duka. Ba sai gidan mu ce ba ke.
Dama ni ma ina tunanin haka. Jira ni ina zuwa.
Shiga ki fito, shiga ki fito. Kai, yarinya naka za ta mana? Shiga ki fito. Mu kama mu jira musu gida. Su ga tashin hankali. Su tabbatar da wani irin gida suka taɓo. Tab.
Wayo, wayo na shiga ruɗani, wacce nake so yau gashi tana son wani. Dafin so shi ne ya lahanta ni, ba ni yarda ni ma ki kwatanta ni. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama, wataƙila in zamo irin namijin da kike nema. Ai ba ni yarda da ƙaunar ki in bar fama. Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema. Kin ga kullum da tunanin ki nake barci, haba ki kula ni domin ki rage kunci. Iye rashin ki yana sa zuciya ɗaci. Ki kula ni, ko ki riƙe ni, aye ki gwada ni ban zo gunki da wasa ba. Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema. Ya na tsinci kaina a halin ganin ruɗani, san maso wani shi ne ya musanya ni. Sanda na kamu da santa silin da take son wani. Wai me ya faru na rasa lokacin da kike bani. Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema, muke nema. Dafin so shi ne ya lahanta ni, ba ni yarda ni ma ki kwatanta ni. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama, wataƙila in zamo irin namijin da kike nema. Ai ba ni yarda da ƙaunar ki in bar fama. Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anti? Kinga ya Farisa ta fita, ta bar sako da wayarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta ɗakin?
Ba ta nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina Farisa?
Farisa ba ta nan.
Dama haka za ku ce
ba ta nan. Ba ta nan.
Ba ta nan.
Saboda tsabar munafurci, saurayin da nake so kuma ta san shi nake so, za ta zo kuma ta ce shi za ta aura?
So,
To babu inda zan je, ina nan har sai ta dawo ta same ni.
Ce mana za ku yi bata nan, to ina babarta, wace babarta ciki? Sai a nemo mana babarta, sai mu ga waye yake goya mata ba ci amanar mu. Yau za mu ƙarshen iskancin yan gidan nan. Ba ku san su akwai taɓo ba ne ba.
Gaya musu dai brother.
Ciao.
Ta
Addinin Musulunci. Addininmu ya horar da mu cewa saka farin ciki a zukatan 'yan uwanmu musulmai yana da matuƙar fa'ida da falala, musamman a lokacin da mutum yake cikin kunci ko wani hali. Hakan yasa cibiyar mu ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta yi duba akan baiwar da Allah ya bamu wajen sarrafa ingantattun magunguna domin mu saka farin ciki a zukatan wanda Allah ya jarrabe su da cututtuka. Dukkan musulmi mai imani ya san cewa babu abin da ya gagari Ubangiji, kuma shi ne ya ƙagi cuta domin ya jarrabi imaninmu. Shi ya umarci mu nemi magani domin kuwa ya saukar da waraka a kowace cuta. Mun nutsa cikin binciken littattafai mabambanta na koyarwa addinin Musulunci, muka gano ingantacce kuma sahihin maganin HIV, samun ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba da kuma saurin inzali, yawan mantuwa, bugun zuciya ko kuma yawan kasala. Dukkaninsu alamomi ne na istimna'i, wato biya wa kai buƙata ta hanyar amfani da al'aura. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, ciwon hanta, sikila, ciwon siga, matsalar aljanu, typhoid da malaria, hawan jini, har da magungunan ƙarfin maza da dukkan nau'in cutar da take damu.
Domin ganin na faranta wa mijina cikin zamantakewar mu ta raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa na kulla ƙawance da shahararriyar cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsalolin mata, wato cibiyar Al'afiya Islamic Medicine, wajen magance matsalar sanyi da magungunan ni'ima, gyaran jiki har da zubewar gashi, duk ba a bar ni a baya ba. 'Yan uwana mata, akwai tarin sirrikan da cibiyar Al'afiya ta tanadar mana wanda sai kun zo za ku gane wa kanku kuma ku ji daɗin sa. Ba kya so ki zama ta ƙarshe kuma a barki a baya? To ki kulla alaƙa da cibiyar Al'afiya. Za ki zama sarauniya ko da baki da sarauta.
Za ku same mu a jihar Kano, Ɗorayi, Ciranci, Benin Park House, inda yake kallon masallacin Juma'a da ke Ciranci, saman bene, shago mai namba 6. Kuma muna tura sako a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Mun gode.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantaccen magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala, shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Maker Productions.